Da warhaka.
Barka dai.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Yau Juma'a, ya Juma'ar ki ta kasance? Ko in ce ya kwanakin suka kasance daga Litinin zuwa Juma'a?
To alhamdulillahi, wannan satin ya mun daɗi, amma dai na ɗan samu matsala kaɗan kasancewar wurin aiki na yau ban samu na shigo shi da wuri ba. Time ɗin da ya kamata a ce na shigo ban zo ba. Amma ina fatan insha Allahu wani satin zan yi ƙoƙari na gyara wannan kuskuren nawa.
Ni ma kamar matsalar da na samu kuma nake ci gaba da samu, kuma ni nawa laifin ma sai ya ƙaru. Na samu matsala da safe, maimakon na kirawo na sanar da cewa ba zan samu damar shigowa da wuri ba.
Baki kira kin sanar ba.
Ban sai na saka a kirawo, wanda na saka bata kirawo ba. Haka dai kin san abubuwa sai a hankali. Amma kin ga ai yana da kyau mu ringa zama duk wata Juma'a, tunda ita ce kusan rana ta ƙarshe duk da ba koyaushe ba na aiki, yes.
A cikin ranakun aiki.
Ka zauna ka ga irin kurakuran da ka aikata daga farkon sati, ka gyara, ka ga abubuwan da ya kamata saboda a zauna lafiya.
Menene za ka gyara a ciki?
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Rabbi.
Allah ya sa kuma mu fi haka.
Amin.
Kuma kin ga Maimuna fa ya kamata ta kasance tare da mu a wannan tattaunawar kamar yadda aka tsara.
Eh, ta kira ni ta ce min ta samu matsala ne daga gida, za su je su kai sistan ta asibiti, amma insha Allahu next episode muna sa ran za ta kasance a cikin mu.
Allah sarki, to Allah ya bada lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya kiyaye.
Amin.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan shirin da zai ƙayatar da ku. Sunana Amina Ibrahim Muhammad, ni 'yar jarida ce kuma project manager. A tare da ni akwai
Sunana Habiba Abdullahi Ibrahim, kuma ni ma 'yar jarida ce. Muna tare da ku a cikin wannan shiri mai suna Rayuwa da Aikina.
Ku kasance tare da mu daga farko har zuwa ƙarshe. Kada ku bari a baku labari. Malama Habiba, mutane da dama sukan tambaye ni wai ya aka kika zama 'yar jarida? Me yasa kike kiran kanki 'yar jarida? Da yake ma da dama sun san cewa ina yin project management, akwai irin courses da na yi akan project management, shaida da zan iya nunawa. Amma aka yi maganar jarida, babu wata shaida ta gani da ido ƙwarai da gaske take nunawa.
wadda za ki iya nunawa na cewar ke 'yar jarida ce.
So bari in yi amfani da dama in ɗauki masu kallon mu mu koma can baya ta yadda abin ya fara. Tun lokacin ina primary school, yanzu kusan shekaru 14 zuwa 15 da suka wuce, ina primary 1 zuwa primary 2. Idan aka zo duk ranar Litinin da ranar Alhamis ana yin comprehension. To Malama Habiba, mutane da dama sukan tambaye ni wai me yasa nake cewa ni 'yar jarida ce. Wata iriyar shaida ta gani da ido zan nuna musu da take nuna cewa ƙwarai ni 'yar jarida ce, saboda in muka koma baya kowa ya sa abin da na karanta harkar kimiyya ce.
Ta sa har ya zama kina kiran kanki 'yar jarida.
Na karanci anatomy, a nan na yi digiri ɗina, sanin halittar ɗan adam ta bayyane da kuma ta ɓoye da take ciki.
Yanzu kuma gashi kin tsinci kanki a cikin 'yan jarida.
Shine ya ƙwarai da gaske. Kuma da inda na je abin da nake faɗi, sunana Amina Ibrahim, ni 'yar jarida ce, nake gaya wa mutane. Sai mutane su ce, "A'a, wai me yasa kike kiran kanki 'yar jarida?" To bari in yi amfani da wannan damar da na samu ta yau na bayyana wa mutane yaya abin ya fara.
Ra'ayin naki sai ya zamo ya aka yi abin namu ya zamo iri ɗaya ne. Ni ma kin ga ba harkar jarida ne ba, ni ma'aikaciyar lafiya ce, amma kuma yanzu gashi na tsinci kaina a cikin 'yan jarida.
Ke ma ba jarida kika karanta ba. Eh, dama haka al'amuran suke. Yawanci mu da muke harkar kimiyya, zaki ga ban san me yasa ba, amma yawanci 'yan jarida da ba layi suka karanta ba, kina tambayar su abin da suka karanta, kimiyya shine abin da suka karanta. 'Yan fasaha ba su cika yawa ba sosai Saboda kin ga 'yan fasaha suna abin nasu is irin yana da buɗewa da yawa sosai, za su ce, "A zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza."
A cikin wannan harka. Haka ne.
Yawwa. To bari mu fara da kaina. In muka koma baya shekaru 14 zuwa 15 da suka wuce, lokacin ina primary 1, primary 2, lokacin da ɗan fara samun kaina. So idan muka zo ranar Litinin da Alhamis muke yin reading comprehension na Turanci a makaranta. To idan muka zo Litinin Alhamis za a yi wannan karatun, kisan yadda dama abin yake kasancewa, malamar ku za ta tashi ta karanta, in ta karanta za ta zaɓi waɗanda za su karanta.
Wanda za su ma fito su karanta.
Kuma kin san duk waɗanda ake zaɓa su karanta waɗanda suka ƙwarance ne a ɓangaren.
A ɓangaren karatu.
To babu wata Litinin da Alhamis da za ta zo ta wuce Ba a zaɓe ni na karanta ba. 'Yan ajin suke cewa gaskiya na iya yin karatu, tunda duk tare muke yi, amma irin yadda nake karanta karatu da yadda nake karanta labari, ina zo na yi karatu, zaki ga ina karanta labari a ciki. Abin yana burge malamai na tun na primary a lokacin da ƙawayena da muka taso da su, duk da wasu ma abin kin san mutane ba wani daɗi yake yi musu ba. So haka abin ya fara. Naga cewa gaskiya na iya yin karatu da lokacin ma da Turanci ne. Sai na zo makarantar sakandare. Sai abin ya ƙara bunƙasa saboda makarantar gwamnati ne. Kuma ni tun tuni ina da wannan discipline ɗin na wannan karatun.
Makarantar da kika yi na firamare.
Kwarai da gaske, ina da wannan, na riga na saba ma kaina da karatu. Ko ba ma yi, ko bacci zan yi, zan ɗauko abu na karanta. Ni dai kawai in ji bakina ina karantawa.
Ya riga ya shiga jikinki abun.
Kwarai da gaske. Mamanmu tana ƙarfafa min gwiwa, 'yan uwana suna ƙarfafa min gwiwa. Sai na zo makarantar secondary, sai na makarantar gwamnati. To kuma kin san makarantar gwamnati, daga lokacin da kika fara yin ko Turanci ko kuma irin ki zo ki ringa yin, mutane su ringa ai ke kaza, ai ke kaza. Na fuskanci irin waɗannan abubuwan.
Wasu ma sukan iya kalla kamar ko iya yi ne ke.
Abin da ake faɗa min kenan, abin da ake faɗa min kenan. So ni kuma wani abin da ake faɗa su ne suke mun ƙwarin gwiwa.
Yake ƙara miki ƙarfin gwiwa a wajen yi gaba da yin abin.
ƙara gyarawa. Nake ƙara gyarawa, na koma na karanta, na yi karatu, na yi karatu. Babu wani karatu da za a yi a lokacin baya ba za a kira wani na fito na yi karatu ba, za a tara ɗalibai a bani na yi karatu.
Kina ɗaya daga cikin dai gwarazan da ake ji da su wajen ɓangaren wannan karatu.
Kwarai da gaske, kowa dai ya ce a gaskiya wannan karatun wannan kinga ɓangaren Turanci kenan. Muka yi wannan a secondary, mutane da yawa sun sani a wannan ɓangaren. Wasu suna ai Turancin nan kaza da kaza. Mutane ba ɓangaren karatun suke gani ba, ai ɓangaren kawai zaka fito ka yi Turanci.
Haka ne.
Mutanen kuma da suke gani ai da abin da kake iya yi kake yi saboda ko kai ka fita daban wani abu.
Eh, dan ko a ce yau kafi kowa ɗin nan haka.
Kwarai da gaske. Na zo na wuce wannan ɓangaren, karatun nawa yana ƙara bunƙasa. Sai na taho jami'a. To da na taho jami'a, ni duk wanda ya sani ban cika yin magana ba. Ba wai saboda bana yi A'a, ba fa saboda ba fa na yi ba, kawai haka nake.
Magana bata dame ki ba.
Idan guri bai yi min ba ko mutum bai min ba, za mu iya awa 3, awa 4 da kai, ba zan taɓa ce ma Da abin da zaka faɗa min kawai sai dai in ce ma ina jin ka."
Ba za ku yi hira da mutum ba.
So haka na fara yin karatu rayuwar jami'a, saboda kullum mamanmu tana ce min ai idan kika fita kin ga jami'an nan, ki kiyaye ƙawaye,
Ki san irin waɗanda za ki mu'amala da su.
'yan ajin ku, kar ki sakar musu fuska, mutane ba su da kirki, malaman ku kaza da kaza. To duk wannan yana kaina. Ina ga mutum kawai haka muke. Mun zo har na gama shekara ta farko, muka zo shekara ta biyu. To kin san jami'a, ko ba jami'a ba, kwaleji, in kai shekara ta farko, shekara ta biyu, ka shiga wani yanayi da za a ce kullum zaka fito, ba kullum ba, yawanci sai an koya ma wannan presentation da san yadda zaka iya fitowa kai magana a gaban jama'a.
Dole ma ne. Haka ne.
Sai muka zo wannan ɓangaren. Ranar farko an haɗa ajujuwa, ina ji biyu da waɗanda irin suka ɗan yi carry over da spill over. Ajin ya cika dai kusan mutane 200 da wani abu a cikin Hall ɗin da za mu yi karatu.
A cikin hall ɗin.
In gaya miki, sai na fito sai na yi wannan karatun. A lokacin ban ma fara layin farko, layi na biyu mutane suka dinga ihu, "Kai, kaza da kaza."
Kika fara karantawa.
Dama ke 'yar jarida ce?
Ta yanda suka ji kina abin.
Haka kike magana?
Kuma gashi ba su san ki da magana ba, amma kuma yau gashi kin fito cikin waɗannan mutane masu yawa.
Kaza da kaza. Ƙwarai da gaske, abin da ya ringa ba su mamaki kenan. Wallahi ihu a lokacin wasu suna da irin ƙungiyar da suke yin jarida, suka saka ni a ciki tun a makaranta. Idan za a fita, da yake ina yin irin social working, irin mu je irin mu bawa mutane tallafi, mu je mu wayar da mutane kai.
Kai.
A lokacin mutane suka ringa saka ni a ƙungiyoyin suna ai tun da kin iya magana kaza da kaza. To gaskiya ni abin nawa daga nan ya fara. Muka fara yi a jami'a tun daga shekara ta biyu, na shekara ta uku, ta huɗu, ina yawan fita, muna fita muna tattaunawa da jama'a. Duk wata fita zan zo gaban jama'a ina yi musu magana To kuma abin da na kin san ni da turanci na zauna na jajirce na koya ma kaina.
Zaki zamo daga cikin waɗanda ake fita da su.
Hausa tana mun wahala, amma a hankali, saboda fitar da muke yi wani lokaci ƙauyuka muke shiga, karkara da sauransu.
To yanzu na ji kin ce turanci na miki wahala. Na san masu kallo za su san cewa dama ke ba Bahaushiya ba ce kenan.
Abin da ina yawan samun matsalar, mutane suna cewa ko ni ba Bahaushiya bace ba, ko idan na yi magana.
Shi yasa ma yana daga cikin abin da yasa na ƙara zaunar da kaina, nake jajircewa, nake koya ma Hausa. Kin ga Hausa yare na ce, amma a lokacin baya saboda mutane suna gani na, ina ganin cewa ai zan yi abin da ya kamata a Turanci, zan iya yin Turanci. Sai na mai da hankali Turanci.
Sai baki damu da yin maganar Hausa ba kenan.
Idan fina-finai ne, abin da zan zauna fina-finan Turanci, littattafan Turanci.
Kika fi kalla.
Tun ban iya wani karatu ba lokacin, sai na sauke novels guda nawa na Turanci, na ajiye Hausa a gefe. To amma da na fara, kamar na gaya miki, kin ga muna fita karkara.
Yau da gobe, kuma irin waɗannan mutanen da kuke mu'amala da su.
Yawanci, yawa, yau da gobe. Kuma na kin ga ƙwarai da gaske, kuma Hausa yaren ka ce, ba da za a yi ka ce wai kai za ka yi. Sai na fara yi kai na faɗa, na zauna nake yi. Na koyar da kaina.
Tunda akwai gurin da zaki kasance a ciki, ba za ki samu waɗanda za su iya ku yi magana da su yanda za su fahimce ki sosai da wannan Turancin ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Duk wannan abubuwan su ne suka yi.
Amma in ya zama da Hausar akwai waɗanda za ku yi magana da su ta haka.
Ƙwarai da gaske. Da irin wani abubuwan su ne suka yi motivating ɗina, na gane cewa gaskiya sai na zauna, na koma baya, na gyara kuskuren da na yi, shine wannan na mai da hankali a Turanci.
A ɓangaren Hausa ne kenan.
Yawa Sai na zo ne aiki a gidan wani rediyo shi ma kuma da na je gidan rediyo, oh, Turanci ne. Na je ina yi musu labarai da Turanci da sauransu. Sai daga baya sai muka fara yin, kamar na gaya miki, muna fita nan ba iya magana ba, mukan yi content, irin mai coverage ɗin mutane. To kin ga irin waɗannan abubuwan da sauransu su ne abubuwan da suka yi driving ɗina na fara irin Kwarai da gaske, da kuma aikin da ne a gidan rediyo.
harkar jarida.
To amma aikin da ne a gidan rediyo shi ma da Turanci ne. Kin ga ya ƙara kamar komar da ni baya kenan.
Wato dai yanzu dai abubuwan dai duk inda kike kasancewa da Turanci, yanzu wanda bai sani ba ma fa ba zai ce ke Bahaushiya ba ce ba fa.
Da Turanci. Kina ta ƙara maimaita kalma na mutane da dama sukan faɗa yawanci, amma ni na san ba wai ko saboda na yi magana ba ne, ko maybe saboda look ɗina da kuma yanayin kamar na gaya miki, na shiga mutane, ina jin ku fa, ina jin abin da kuke faɗa, ina jin daɗin abin da kuke faɗa fa.
Amma sai ki shiru kamar baki san me ake yi ba.
Amma ba zan iya yin awa 3, 4 fa ba zan nuna wai muna wannan Kwarai da gaske, haka nake.
Kamar ba kya guri.
To irin wannan yakan sa mutane da su ce ai ni ko ba Bahaushe ba ce. To a kwanakin nan da na dawo jaridar da ƙarfi na, nake Kwarai da gaske Nakan yi labarai da Hausa, mutane da suna mamaki, a'a, ni yanzu ke ce kike yi da Hausa, kike yi da Hausa da sauransu wanda suke tare da ni.
Kika ƙara shigarta da ƙarfin ki kenan.
To kin ga wannan shine kamar tarihi na fara aikin jarida.
Ta yanda ake kika shigo wannan harka ta jarida.
Kwarai da gaske, kwarai da gaske, haka haka abin ya fara kasancewa.
To, ni ma dai labarin nawa kamar yadda kika faɗi naki labarin, masu kallo suka saurara kuma suka ji ki, haka ni ma labarin nawa zai kasance. Kasancewar ni ma dai karatun lafiya ne, kuma tun da na fara karatu na ni ma gaskiya ina da wannan sha'awar in zamo ɗaya daga cikin ma'aikatan lafiya. To bayan na zo na fara wannan, na gama karatu na, na yi ɓangare na na lafiya, sai kuma daga baya bayan na gama makaranta kawai akwai wata ƙawata tana aikin jarida. Yanda zan ga tana irin posting abu, tana harkanta na jarida, sai na ji ni ma abin ya burge ni.
Irin abun sha'awa.
Sai na ce to me ya kamata na yi? Ni ga ɓangaren da nake so, kuma ɓangaren da na yi karatu a kan shi kenan. Sai na zauna na ce to tunda yanzu ina zaune ban fara aiki ba, sai na yanke shawara kawai bari in nima shiga cikin wannan harkar. Akwai wani gidan TV, alhamdulillahi, da na fara a nan, nan na fara koyon aiki, Zamani TV.
Kamar internship kenan.
Yawwa, sai na fara zuwa nan gurin yau da gobe, yau da gobe ina zuwa.
kika yi.
Sai suke ta mamaki, suke cewa dama ɓangaren ki ne ko SIWES kika zo ne?
Kika karanta kuma kina ma irin koyi aikin na san kin kama makamar aiki yadda ya kamata, shi ne ba su sha'awa.
Sai na ce musu a'a. Haka na fara yi tunda Su waɗanda na samu ma wasun su SIWES suka zo. Sai ni kuma gashi, sai suka ce daga wace makaranta kike?
Da haka kawai ba wani ne kika kai kanki.
Sai na ce musu Ni na kai kaina. Na ce musu ai ni ba wata makaranta da ta turo ni. Ai kawai kai tsaye na shigo wannan gurin ba tare da wata makaranta ce ta turo ni ba. To ina zaune, su kasancewar su sun ɗan jima a gurin, to sai suka fara nuna min aiki. Yau da gobe ina zuwa a hankali a hankali ina kasancewa tare da su, hakan sai yasa na fara iya aiki yau da gobe har ta zama Na fara program tare da su.
Hankali dai. Masha Allah, masha.
To alhamdulillahi ina tare da su ɗin dai haka, abin da ya sai ya sa sai na bar nan gurin sakamakon wata tafiya da nai. To da na dawo daga tafiyar kuma sai ban koma wannan guri ba. Sai na zauna, sai na ci gaba da akwai aiki da na ɗan fara na NGO ta ɓangaren lafiya. Na fara waɗannan ayyukan, sai suka sa ban samu damar da na ci gaba da wannan abun ba. To sai daga baya Ina zaune, sai kawai akwai wani abokin aiki na da muka yi tare da shi a nan Zamani TV.
Aiki da Zamani TV.
Sai ya ce min, "Yanzu me kike?" Sai na ce mishi ina aikin NGO, amma yanzu gaskiya na ma dan bari. Sai ya ce min, "Ba abin da kike kenan?" Sai na ce mishi eh. Sai ya ce, "To me yasa ba za ki zo gidan TV mu ba ki fara aiki?" Sai na ce mishi, anya kwa zan iya zuwa, kasancewar na jima ban je wurin aikin nan nawa ba? Sai ya ce min abin da kika kamar na manta kasancewar kin ga ai ba abu layi na bane ba.
Ko kina ganin kin manta ayyuka ko ba za ki fara kamar daga farko. Ƙwarai da gaske.
Ina ganin ai kamar na manta.
Kawai Kawai cusawa kanmu.
Kawai yawa.
Ko da yake abu ne ai mai kyau, kin gani, ka ɗauki layin da ba naka ba kuma ka zo kana excelling a wannan layin.
Naka ba.
To kai kanka za ka ringa alfahari da kanka.
Kuma eh, ni abin da dama kawai na sa a raina, na ce shi fa wannan karatu da kai ba lallai a ce yau abin da kai karatu a kan shi kuma ya zama na shi ne hanyar da zaka samu aiki da shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Kawai sai na sa wannan abin a raina, sai na ce to tunda har ya nemi in ci gaba da wannan ɓangaren, bari na je.
Ki ƙara gwadawa ki ga yadda abu zai kasance.
Sai na ƙara koma wannan gurin. Alhamdulillahi da na koma, na je muka zauna muka yi magana da su, kin taɓa aikin jarida, a ina kika fara, muka gaggama da su dai haka. To alhamdulillahi sai na fara, sai suka bani wani aiki, suka ce min in gwada. Na fara wannan aikin, na gwada, har irin haka voice over suka ce min zaki iya yi. To a lokacin ma ni gaskiya a wancan ban taɓa wani aiki na voice over ba. To a wannan lokacin sai na musu wani, kasancewar da na bayar suka yi posting abin, sai suka ga ai abin ya musu sosai.
Sai ya samu engagement. Na gane.
To a lokacin ma sai ya zo zan yi tafiya, sai suka roƙe ni da Allah in dai ba wani tafiyan dole ba ne, in ɗan yi haƙuri in ƙara musu lokaci in haɗa musu wannan aiki. To haka ya sa na ƙara lokaci na gama musu wannan aiki, har ya zamo dai na ci gaba da program haka dai sosai a cikinsu. To kin ji ta inda na fara wannan aiki. Sai kuma a yanzu na tsinci kaina a cikin ku na ma'aikatan jaridar gidan Idon Matambayi Network. To kin ji dai ta yadda aka yi nima na zamo ɗaya daga cikin 'yan jarida, amma gaskiya a farko ba layi na bane ba, daga baya na shigo wannan abu.
Abubuwan suka kasance,
To amma kuma a yanzu ma fa ina da ra'ayin cewar in ji in karatu ta ɓangaren jarida.
Jarida, kamar da nake da buri na so kamar mutane da suke ganin cewa ya zan kira kaina 'yar jarida, sun san ba abin da ne ba.
Yawwa, kamar yanzu inda na gaya miki.
To kin ga in kana da takardar da za ta nuna cewa da gaske, duk da akwai wanda suke da takardar ba za su taka kafar abin da kake yi ba, amma wannan takardar za ta baka wani credibility a ga cewa da gaske ka yi wannan ɗin ne.
Haka ne. Haka ne. To yanzu ni ma ina dai da wannan sha'awar kuma alhamdulillahi inda na fara da su ɗin Zamani, yanzu sun buɗe wani makaranta, Zamani College of Media.
Buri, Allah ya ba mu sa'a.
To yanzu alhamdulillahi ina so na zama ɗaya daga cikin waɗanda za su yi karatu a wannan guri, domin ni ma na samu nawa certificate ɗin da zan dinga nunawa a matsayin 'yar jarida.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To amma fa Malama Habiba, kin yi tuya fa kin manta da albasa. Kin ce mana kin karanci ɓangaren lafiya, wani ɓangaren lafiya kika karanta kenan?
Health technology na yi, amma kuma health technology ɗin da na yi, course ɗin da na yi, health information na yi.
Okay.
Eh.
Ah, to ai da mutum da kika yi information, bayanai, kina cikin jarida.
Yanzu sai ki ji wai idan mutane wai suka ji ina abu, wai sai a ce wai ke rubuta miki ake yi wannan abun ko kuma wani abu.
Kina cikin jarida. Ko ba ke bace Ba kowa ne ya fahimci, to ai talent ne. Dai ka san cewa kana da talent ɗin, ka bi layin.
Eh, wai ya aka kika bar layin ki kika shigo wannan layin, waye waye haka irin haka ƙawaye ana wannan.
Ƙwarai da gaske.
Kuma alhamdulillahi a gida ba a hana ni wannan aikin ba.
Ƙwarai da gaske.
Ta ɓangaren iyayena suna supporting ɗina a wannan abu. Don mama na gaskiya ko zuwa wannan gurin ita ta sa min ƙwarin gwiwar zuwa. Ita ta bani ƙwarin gwiwa, ta ce min ki je. Ita har ita ta ƙara sa ni ma cewar Ya kamata a ce yanzu ke ma ki samu inda zaki karatun nan na jarida. Kuma ta ƙara gaya min cewa ai ba lallai ne abin da kika yi karatu a kan shi ya zamana shi ne aikin ki ba.
Shi zaki wannan ba.
Komai in Allah ya tsara maka, kuma tunda kika shigo cikin wannan abun, baki san inda alkhairi yake ba.
Yake ciki ba, baka sani ba.
Ki je ki wannan abu. Kin ga na samu ƙwarin gwiwa ta ɓangaren iyayena.
Daga ɓangaren ta.
Kuma mahaifina ma alhamdulillahi, shi ma ko da na gaya mishi wannan abin da ya ga ina yi, bai wani daƙile na a cikin abin ba. To alhamdulillahi, ni dai na samu goyon baya ta ɓangaren iyayena da 'yan uwana.
Ni yanzu kin ga kamar tanawa ɓangaren, na sha wahala kafin na yi convincing mamanmu
akan ta yarda ki fara wannan harka ta jarida.
Na fara, ita ba wai ba ta da damuwa, kawai dai irin ta abin ya zame mata jiki. So da lokacin da na fara, ban ce gashi na fara ba, na ga miki muna content, akwai wani content da nake yi akan sexual health education da na dan ajiye shi ɓangare guda a yanzu. So sai kawai sai ta fara gani, sai tana kunnawa za ta ga video ɗina.
Za ta gani.
Ta san irin yadda nake a gida, abin da na ce miki, yadda ba na son shiga Yawwa, I am antisocial.
cikin mutane ki magana. A gida ma kenan haka kike?
Ko a gida idan na je na shiga ɗaki, ba ma zama, sai mamanmu kullum kullum, har yau a rayuwata, kullum da na taso sai ta ce, "Amina, fito waje, ki zo ki shiga cikin mutane, ki daina wannan kulle kanki."
Kenan kawai ke ba wai yan waje ne ba kya son ki mu'amala da su ba.
Kwarai da gaske, haka nake yi. To
A gida ma haka kike.
Mamanmu ta san haka halina yake, kuma sai ta ga hoto na ina zo ina ta surutu, ina ta zuba.
Amma kuma in kin zo gida sai ta ji ki a ɗaki.
Dinga cewa, "Me yani ne, me kike nufi? Ba za ki shigo cikin mu ki hira ba? Idan biki ne, za a iya biki 15 ban je ba." Sai babanmu baya yin magana sosai, sai babanmu ya zo ya ce, "Kin ga Amina, abin da kike ba haka ake yi ake ba, ki yi haƙuri."
Baki je ba. A ce an yi taro haka ba kya shiga cikin mutane.
Akwai lokacin da aka yi bikin cousins ɗinmu, a cikin gidan mu aka yi bikin, wallahi ɗaki na shiga.
Baki fito cikin mutane ba.
Sai da dangin mu suka zo suka ce, "Wannan yarinyar to ko dai ya ba ta da lafiya?" So haka nake dama da mutane. Kuma su mama sai ta ga na saka kyamara, ina ta magana, ina zuba, ina ta abu da hannaye na, zai ce, "To wannan abin a'a, dole sai na mata bayani." To kuma ni ban san wai yadda zan mata bayani ba, kawai ni na sani idan na zo na saka, nakan zama I am being myself, kin gane?
Yanda za ta fahimce ki.
Ina iya expressing kaina, in faɗi abubuwan da nake so ba tare da wani yana dakatar da ni ba. Haka nake yin sa a kan kyamara. So na sha wahala kafin na samu na yi convincing ɗinta ga ɓangaren da nake so da ne, saboda gaskiya mu duka 'yan gidan mutum da taso so nake so suke na zama likita. Na zo na yi JAMB ita ta farko, ban samu admission ba a medicine.
Wannan.
Na samu anatomy, ina kamar na ga miki halittar dan adam. Sai mamu da bamu suka ce, "To ba damu, Allah ya kai wata shekarar sai ki ƙara rubuta JAMB."
Ki ƙara yin JAMB.
Wata shekarar ta zo, lokacin already ni kuma I fall in love with anatomy, na fara jin daɗin duba lokacin ba mu fara yin irin shiga ciki sosai ba in sai da ɗan adam yake. Wani ana cikin mana likitocin gawawwaki, irin mun ina ɗan jin daɗin abin, saboda kin ga abu ne da kowa yana so ya duba mai lafiya, mu kuma wanda muke mu'amala da su gawawwaki.
Haka ne. Kuma wannan ɓangare ne da mutane da yawa suna son su zamo daga ciki.
Kwarai da gaske. Ni ina so komai zan yi, ina so abu na fita daban. So sai lokacin na fara son course ɗin, sai mama ta ce, "Ah, ki sauya. Ki zo ki rubuta ki tafi medicine, ki zo ki ƙara yin JAMB." Na ce a'a, lokacin bana gida, na ji gidan aunty na fi mun kusa da makaranta da yake jami'a Bayero ne, ina makara kullum.
Kin koma can.
To sai na koma can, ya dan fi mun kusa. Sai ta ce min, "A'a, ki zo ki JAMB." Sai na ce zan zo, zan dawo gida, zan je ne registration. Da haka ne na samu na kawo shekara ta farko.
Tunda ke already a lokacin kin jin son wancan abu.
Na fara jin daɗin abin. Shekara ta ƙara zagayawa, mamu in ƙara yi. Sai na ce mata haka dai na samu na ɗan ƙara wayan cewa ban yi ba a wannan karan. To mama mu ta riga ta sa a ranta da babanmu idan na gama wannan digiri ɗin zan koma na je na karanci medicine.
medicine ɗin da suke so.
Kowa haka yake. Kuma sai na bujiro musu da wannan abin. So na sha wahala sosai, musamman mamanmu. Babanmu shi babu ruwansa, tunda ni nake yin karatu.
Abin da kike so.
Ni nake so, in dai na ga yayi min kuma ba zan yi wani abu ba da ya saba da shari'a, so ba wani abu ba ne ba. Kawai dai mu dan so mu samu matsala akan wannan content din nawa da na fara na ga miki, isan sexual health education, tunda ni yarinya ce mara aure, duk da ba kowa ne zai fahimci abin da na karanta yake.
Abin da kika karanta ne ba.
Na kasance ina ta mu'amala da waɗannan ɓangarorin jikin ɗan adam ɗin ba laifi ba ne ba na zo in tattauna su. So mutane sai na ɗan fara ɗan samun matsala, ai ba haka ba ne, na ɗan fita daga cultural norm Na haka na arewa.
Al'adar Hausa.
Yauwa, da kuma irin a musulunce ma bai kamata ba, irin mace ce ni ba mai aure ba, na fito ina faɗan wasan wa'innan abubuwan. Ya kama ba wai musuluncin ya hana ba ne, a'a, ya kamata kawai na yi abiding by the al'adun namu da Kwarai da gaske, kuma karamar yarinya lokacin shekara ta 22 nake yin abu, ina fita da yawa ana.
Kasancewar baki da aure. A lokacin.
To na ɗan sha wahala sosai, amma kuma a hankali na samu bayan zama da tattaunawa da dama da muka samu da mamanmu Da 'yan uwana su kansu.
Har kika yi convincing ɗinsu.
Ina da ƙanne mata da koyaushe da looking up to me, abubuwan da nake yi. Su ma suna ta so su ga na yi wannan harkar lafiyar.
Su ma dai kenan suna ta wancan ɓangaren.
Tunda ni ni ce na dage, ni ce mai son karatu, ka in zo in koma nan baya, kamar zan koma baya suke gani. To a hankali a hankali dai, a hankali a hankali na fara fahimta.
Haka ne. Har suka fahimci dai abin da kike so ne.
Eh, yau mama mu ta ringa, "Ki tashi, me yake faru? Ai yau bidiyon ki da na gani da kin gyara kaza." Mama mu ce take gaya min haka, abin yana min daɗi. To haka haka abin ya kasance.
Hakan sai ya ƙara baki ƙwarin gwiwa wajen ƙara dagewa.
Amma da ma koyaushe babanmu yana ƙara min ƙwarin gwiwa, yana cewa da kyau, Allah ya bada sa'a, ci gaba da dagewa akan abin da kike yi, you will make difference insha Allah. Ko yaushe haka yake faɗa, haka abubuwan suka suke kasancewa.
Har dai kika kawo wannan gaɓar da kike ciki a yanzu.
Ƙwarai da gaske, kuma muna so kin ga mu fi haka, in Allah ya yarda za mu fi haka.
Insha Allah.
Idan muka ci gaba da ƙoƙari da kuma dagewa, abubuwan za su tafi yadda ya kamata. Malama Habiba, a cikin wannan tattaunawar tamu da muka yi, duk da lokaci yana hararar mu, ya kamata mu maza mu tattare tabarma yawa mu tafi lokacin sallah, kin ga yau Juma'a.
Hanzarta.
Faɗa mu abubuwa guda biyu da suka kasance sun suke ƙarfafa miki gwiwa a kowane lokaci a wannan harkar jarida taki da kike yi.
To, alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa miki a baya, mahaifiyata tana daga cikin wanda suke ƙara min ƙwarin gwiwa wajen yin wannan harka na zamo ɗaya daga cikin 'yan jarida. Sai wani abokin aiki na Ismail, shi ma tare muka yi aiki da shi, shi ma yana bani ƙwarin gwiwa sosai a cikin wannan abu. Waɗannan mutane guda biyu gaskiya sun taka muhimmiyar rawa a wannan ɓangaren, sun bani ƙwarin gwiwa sosai, yasa na ji na kasance ɗaya daga cikin 'yan jarida a yanzu.
Da kyau, ni kin ga abubuwa guda biyu da koyaushe su suke ƙara ƙarfafa min gwiwa shine vision ɗina. Abin da nake so na zama nan gaba. Kowane lokaci ko irin ina so jikina ya ɗan yi sanyi, ina ganin ko kamar ba zan yi ba ko kaza ko wani abu, a'a ni na gaji, wallahi ba zan iya yi ba, irin wannan, sai in hango abin da nake so in zama, ai fa ban zama ba.
Abin da kike so ki zama.
Idan kuma tun yanzu na zama quitter, abin zai lalace.
Ba za ki kai ga gabar abin da kike so ki kai ba.
Wannan shine. Da kuma abu na biyu, babana shine babban support ɗina, duk da mamana tana cikin, amma babana kowane lokaci da abin da na kawo yana karɓa, yana ƙarfafa min gwiwa. Da addu'ar iyaye ba ƙaramar wannan bace. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai daɗi. Na san kun ji daɗinsa ba, mai suna Rayuwa da Aikina. A kowane lokaci za mu ringa kawo muku ɓangarori daban-daban da yadda muke ƙoƙari mu ga mun daidaita rayuwa da kuma aikinmu.
Ku kasance da mu a wani kashi na gaba a cikin wannan shiri na Rayuwa da Aikina. Sunana Habiba Abdullahi Ibrahim.
Sunana Amina Ibrahim Muhammad. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci. Kada ku manta ku yi follow ɗinmu a dukkanin kafafen sada zumunta: TikTok, Instagram, Facebook, kai ku yi subscribing YouTube domin ganin cikakken kowane shirin namu at Idon Matambayi Network. Gode!